Kashi na 34. Ya tashi ya riƙo ta, "Haba Suri, idan kika tafi kika bar ni, ya kike so na yi ne? Idan ba kya son zama da uwana a gida ɗaya ne, wallahi zan ware muku. Please Suri." "Lalle Yusuf, ashe abin naka da gaske ne? Uwana kake so? Wallahi ba zan yarda ba, ko ni ko ita." Ya ce, "Wallahi na zaɓe ki, na gaya miki ke nake so Surayya. Ina jin tausayin uwani ne, kowa baya son ta, ya guje ta saboda halinta." "Ina ruwanka? Dole sai kai zaka aure ta? Maza nawa ne a duniya? Ba na son wannan maganar, kada ka ƙara tada min zancen uwani a gidan nan, idan ba haka ba zan bar shi." Ya zauna yana faɗin, "Shi kenan, babu damuwa, na amince." Ta ja ƙaramin tsaki cike da haushi ta bar ɗakin. Ranar bacci sai dai ɓarawo a idanunta, har mafarki ta uwani ta biyo ta da wuƙa za ta kashe ta. Ta zabura tana addu'a. Yusuf ya buɗe idanuwansa yana kallon ta. "Me ya faru Surayya?" "Wallahi mafarki ne, uwani tana bibiya ta da wuƙa za ta kashe ni." Yayi shiru yana kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Wallahi uwani annoba ce, ba za ka gane ba Yusuf, ƙawata ce, na fi ka sanin wace ce ita." Ya ce, "Allah ya kyauta, ya gyara kwanciyarsa." Ta koma ta kwanta cike da tunani iri-iri. Wani mafarkin ta yi wannan karan kuma uwan ta biyo ta da ƙatuwar taɓarya, tana faɗuwa ta fara dukanta da ita har sai da ta daina numfashi. A zaburai ta tashi tana ƙyalla ihu, Yusuf ma ya tashi a firgice yana kallon ta. Ta fashe da kuka tana kiran, "Ina, wallahi uwani ba za ta shigo gidan nan ba, tsab za ta kashe ni. Tun a yanzu ta hana min sukuni, tana bibiya ta a barci na." Ya ce, "Kin dai saka abin a zuciyarki ne, ki yi addu'a ki kwanta." Washe gari ya nufi gidan Jidda da maganar. Kallonsa ta yi da murmushi a fuskarta. "Ba zan ce komai ba a yanzu Yusuf, sannan nema mata auren Ibrahim aka ce na so kaina. Ina mata bakin ciki da komawar ta ɗakin ‘yar Mustapha. Ni kuma bana ɗaya daga cikin masu yi wa uwa na bakin ciki kamar yadda take faɗa. Ba abin da zan ce illa adda Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi." Ya ce, "A'a Anti Jidda, kin san yadda zaki taimaka min. Yayana ba shi da matsala kamar yayar mijirki." Yanzu da ta furta ba a yi, tabbas yayana zai ɗauki maganar ta ne, saboda yana ganin ta fi shi sanin wace ce uwa ne tunda ta auri ƙaninta. Da haka ba zai amince da ni na aure ta ba. Idan ta wannan ne duk mai sauƙi ce Yusuf. Zan ma El Mustapha magana, ya yi wa Anti Ikram magana. Amma Suri ta san da maganar kuwa? Ya ce, "Wallahi ta sani kuma bata amince ba. Ina sha'awar auren uwani ne saboda ina tausayinta a yanzu. Amma na fi son Surayya da uwani. Ina faɗa miki gaskiya ne ba don cin fuska ba." "Allah sarki Suri, yarinya mai hankali, za a haɗa ta kishi da mahaukaciya. Allah ya ba su zaman lafiya." Ya ce, "Amin. Baban Twins, Yusuf yana neman alfarmarka, ka saka bakinka a neman aurensa da uwa ne." Jidda ta faɗa lokacin take ƙoƙarin zama a kusa da shi. Kalanta ya bayan ya cire watch ɗin da ke hannunsa, ya tashi yana faɗin, "Babu wani hannuna da zan ƙara sakawa al'amarin uwa ne again, kafin a zo ana kuka da ƙananan maganganu cewar ina son uwa ne." Murmushi ta tana kallon sa bayan ta tashi. "Haba Mustina, ina ji ko kai zaka iya bada auren uwa a yanzu. Magana kawai muke so kama Anti Ikram ta saka baki a ciki." "Believe me Jidda, ba wani baki da zan saka a lamarinta. Na cire hannuna akan komai nata, amma na amince maki ke ki je da kanki ki mata magana." Ta saka hannunta ta zagayo da su a kugunsa, tana kallon sa cikin langabar da kanta. "Fushi kai El Mustapha, saboda na nuna kishi na a soyayyarka akan abin da ni kuma zai cutar da ni?" Ya ce, "Ba fushi ne ba Jidda." "Idan ba fushi kai ba, me yasa zaka ce ka cire hannunka akan komai nata?" "Saboda Jidda na ta yarda da ni, ta yarda farin cikinta kawai nake so." Ta ce, "Ba wani, ni na gane kana kishin uwani ne saboda ta samu wani mijin. Wannan yarinya ko?" Ya ja dogon hancinta yana faɗin, "Wata rana sai na yi kullun kubura da ke." Ta yi dariya tana kankame su a jikinta. A gurguje please. Bayan an gama solving komai, aka tankari Abba da maganar. Sanda uwan ta ga baki sun zo inda abbanta har da yar Mustapha, ta fara tsalle tana murna za a fitar da ita daga gida ta huta da azabar da ake mata. Dama ta san wannan baturen yana son ta, dole ma ne ya zo neman aurenta. Ashe shi yasa jiya ta gansa a mafarkinta, bawan Allah, ashe aurenta zai zo nema. Siyar Mustapha na barin gidan, ta je inda abbanta tun bai dawo rakiyarsu ba, balantana ta jira har a kira ta. "Abba, wannan baturen suke magana kenan? Dama na san so na yake, ashe ba bakin ciki yake min ba da ya raba ni da El." Bata ƙara bayan wanke fuskar ta da mari. "Ashe baki da kunya uwa ne?" Nan da nan ta shiga cikin natsuwarta. Ta tuna yanzu fa ba irin da bane da ake ƙyale ta, kuskure ɗaya ce jikinta sai ya gaya mata. Da sauri ta soma bashi haƙuri. Ko da ta ji yana faɗa wa Hajiya Yusuf ne zai aure ta, har da kukanta. Ba shi take so ba, abokin El Mustapha take so, ita ba za ta aure sa ba. Abba ya ce, "To shikenan, zan kira El Mustapha ɗin in ba su haƙuri su haƙura. Dama jiya Malam Guzma ya yi min maganar yana so ya aure ki tunda ya ɗauko hanyar shirya ki." Ta ware idanunta sosai tana kallon sa.
Malam Guzma, wannan mugun malamin fa mai dukanta da Abba ya haɗa ta da shi, ai da ta aure sa kwanda ta mutu. Abba, ka yi haƙuri, kada ka kira shi. Ina son Yusuf ɗina. Shine masoyina na gaske, dan Allah Abba. Yusuf ko tun da ya ga ya samu uwa ne hankalinsa ya ɗan kwanta. Yana zuwa gida ya rungume Suri yana faɗin ya biya masu umara, za su je tare. Sosai ta murna, sai kiss take ta zuba masa. Ya ce, kuma zan canza miki wannan gida, ke zan saka a wancan sabon. Ta tsalle ta daga jikinsa tana kallon sa. Ban gane ba, duk wannan kyauta haka ta mece ce? Me yasa zaka canza min gida? Shi wannan fa? Gabansa ya faɗi ya ce, a'a, da wancan da wannan duk nawa ne Suri. Za mu koma wancan ne da saka yan haya a nan, kin gane? Sai a lokacin ta saki fuskarta. Yau ya aka ya ka dawo da wuri, baban twins? Ya soma ƙoƙarin cire rigar jikinsa yana faɗin, tashi ki shirya, ki shirya Aira, ni zan masu twins wanka da shirya su fita za mu yi. Ta tashi da Aira a jikinta tana faɗin, ai na yi musu wanka, sai idan wasu kaya zaka canza musu. Ya ce, to shikenan Jiddatul Musti, bara na shirya su. Ya nufi ɗakin, suka bi shi da gudu suna tsalle. Daddy, ina za mu je ne? Daddy, za mu je shan ice cream ne? Duk bai amsa masa ba, ya jima sosai kafin ya gama shirinsa. Sun yi kyau sosai har ya ɗauke su pictures. Daddy, mu je cikin garden ka yi mana mai kyau, ba ma son ɗakin mu. Ya ce, to shikenan, wait at the falo kafin na gama nawa shirin. Suka fito da gudu, shi kuma ya nufi nashi ɗakin. Bai jima ba ya fito cikin tsadaddiyar shaddarsa. Ya yi matuƙar kyau sosai, sai ka ce ango. Ina ma uwa za ta gan shi. Suka nufi garden, sai pictures suke ɗauka. Har lokacin Jidda bata fito ba. Me tsaye da Jidda haka ne? El Mustapha ya tambaya lokacin da yake ƙoƙarin shiga ɗakin. Jidda ta ja tsaki, ka san shirin wannan yarinyar aiki ne. El Mustapha ya ƙarasa yana faɗan, sai kukan tsiya. Tun da muryar ta kaɗai ake ji a gidan nan. Ki zauna ki bata ta sha da kyau, kar mu je gidan mutane ta nuna halinta. Jidda ta zauna da kyau tana kallon sa bayan ta saka wa 'yar mamanta a baki. Wannan kwalliya haka El Mustapha duk ta mecece? Wayan na za mu je ne? Ya tashi ya ƙarasa bakin mirror yana gyara zaman hularsa. Ashe ko da na ji twins na faɗin "Daddy is looking beautiful", dai gaskiya ne suka faɗa min. Tun da gashi Jidda ta yaba. Ni ban ce kayi kyau ba fa, ka san na fi ka kyau ai. Wasa kike Jidda. Ai ina ji Aira kawai zaki ce kin fi kyau na yarda. Ke ita ma ɗin ban yarda ba. Ba wani na san na fi ka kyau. Dariya ya juya yana kallon ta. El Mustapha ya fi Jidda kyau, ta sani. Kishi ke hana mata faɗin haka. Ta zunzura baki ba ta yi magana ba, ya ce, neman aure fa zan je Jidda. Ke ce za ki raka ni. Ta tashi tana faɗin, baka da jarumtar da za ka tsaya gabana kana gaya min wannan maganar in dai da gaske ne kuwa. Ta bashi iron tana faɗin, riƙe min ita da shirya. Yayin murmushi ya karɓe ta yana faɗin, wai wannan yarinyar ba ta yi 4 month ba? Ta ce, ta yi mana, amma shine har yanzu bata iya zama ba sai fitinar tsiya, ko dai baki koya mata zama ba ne? Ta ce, ina fa ajiye ta, bata dai gwane ba ne ba tukunna. Me kake ci na baka na zuba? Nan da ƙanƙanin lokaci zaka ganta tana maka oyoyo. Ya ce, ba na so, na twins ina kawai nake so. Na gaji da riƙonta, zo ki karɓa kayanki. Ta ci gaba da kwalliyarta kafin ta jiyo tana kallon sa. Allah mijin Jidda, ka yi kyau sosai fa, wai me sirrin ne? Ya ja hancinta yana murmushi, ke ma kin kyau Jidda na. Zo mu je yanzu yanzu ne yayanki zai soma da mu damuna da kira. Ta ce, wai da gaske can za mu je? Ya da kai yana faɗin, tun da zai kira ni sai a fiye sun sauka na je da ke. Tare suka fito, El Mustapha da kansa ya tuka motar suka tafi. Sanda suka iso gidan abin ya ɗaure masu kai, da aka tsaida su ana masu tambayoyi kafin a bar su su shiga. Ba su fito motar ba, suna zaune a ciki suka tsira wa katon gidan kallo. Ta ina ma za su fara shiga, su ce gurin wa suka zo? Ko za mu koma ne Jidda? A'a wallahi, ai sai na ga yanda cikin gidan nan yake tunda har muka shigo shi. Mata kenan da ganin kwaf. Ta ina za ki shiga? Bari na kira Mira tukunna. Wannan gida haka sai ka ce palace, ai mutum ma sai ya ɓata a cikinsa. El Mustapha ya soma kiran Mira, Jidda ta juya tana kallon twins. Ashe sun yi barci ne, shi yasa suka ji shiru. El Mustapha na gama wayar ba a jima ba sai ga wasu mata kuyangu sun fito. Suka gaida su a natse suna faɗin, gimbiya Afiya ta ce a shiga da ku. El Mustapha ya dubi Jidda yana faɗin, ki je zan jira ki a nan saboda twins da ke barci kada a bar su su kaɗai. Ta ce, to shikenan. Ta balle marfin motar ta fita, Aira ta kwantar da ita a seat. Tana biye da su har suka shiga. Jidda ta shagalta da kallon cikin gidan tamkar a wata ƙasa ba a cikin Abuja ba. Haka ta dawo kamar wata baƙauya, musamman da suka shiga ɗakin da Afiya take. Kallon kallo suka shiga yi wa juna. Ta yarda Afiya ‘yar uwar Mira ce, suna da kamanni sosai, kyakkyawa ce da ita. Afiya kuwa kallon Jidda take a matsayin yarinya, don ba za ka taɓa kallon ta kace ta haihu ba, ballantana ta fitar da 'ya'ya uku a cikinta. Hasken fatar ta mai kyau, haka kawai ta ji tana kishin Jidda.
Me yasa Mira ke son haɗa ta da wannan yarinyar har yake damunta da zancenta? Da ƙyar ta yi wa Jiddan da ke tsaye tana kallon ta nuni da hannu akan ta zauna ba tare da ta yi magana ba. Jidda ta zauna a hankali, a ranta tana cewa lalle ga inda mulki da sarauta suke, ba gurin Mira ba. Sai da wani ya aiki da ita ta fannin ciye-ciye. Jidda bata ci komai ba, kamar yadda Afiya bata mata magana ba. Sai Jidda ta tsinci kanta cikin jin haushin kanta, me ya kawo ta? Shishigi ko neman cusa kai? Ta yamma za ta iya kulla alaka da ita alhali ita ba jinin sarauta ba? Afiya, Afiya, suka ji ɗaya ɓangaren ana kiranta. Suka juya suna kallon mai shigowa. Matashiyar mace ce mai ji da ƙasaita, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane haka, sai dai da alama tana da fara'a da sakin fuska ba kamar Afiya ba. Ta ce, "Ya Maina ya kira fa, wai bakin sun zo." Afiya ta ce, "Yes, she is with me." Sai a lokacin ta juya tana kallon ta. "Oh, baƙuwar mu, ashe kin zo," ta faɗa cikin murmushi tana ƙoƙarin zama kusa da Jidda. Ta ce, "Kin ganta Afiya, very cute da ita wallahi. Sunan ki Jidda ko?" Jidda ta gyaɗa kai tana kallon ta. Ko ba a faɗa ba ta san wannan ita ce Rumaisa. Rumaisa ta ce, "Sannu da zuwa masarautar mu Jidda. Muna miki barka da zuwa. Yaya Maina ya faɗa mana yayi mana kanwa mai kirki, sai dai bai mana bayanin ta ba." Afiya ta kasa sukuni sam, ta ji bata yarda da Mira ba, saboda me zai turo masa wata mace ya ce wai za su yi kawance da ita? She is part of the family. Ta tashi ta nufi wani ɗakin cikin tafiyarta ta ƙasaita. Kiransa ta so mai ringing ɗaya ya ɗauka yana faɗin, "Kin ganta?" "Eh, na ganta, amma me ke tsakaninku?" "She is my new sister." Ta katse sa. "No, saboda me? Ta ina bayan she is not part of our family? Just tell me, Aiman, ita wace ce?" Ji wata magana da kike yi, idan budurwa ta ce zan turo ta nan gidan ne? Eh mana, ai zaka iya. Ko ka manta sanda ka zo da Nabila ne? Murmushi yana faɗin, ko Sultan ba zai yi wannan ba, ballantana ni Afiya. Go back to her, ki kalle ta a natse ki gani. Yarinyar da wa take miki kama? Tun sanda na fara ganin ta Germany da ne mata aiki, daga she looks familiar. Amma ban gane ba, dalilin hakan ne da na zo gida Najeriya har na ziyarci gidansu. Still ban gane ba. Dalilin haka ne na ce ta ɗauke ni matsayin yayanta, har na bata labarin family ɗinmu, thinking she knows something about us, amma na lura she don't. Ke ma kin san ba kai tsaye nake yarda da mutane har na saki jikina da su ba. Yarinyar nan look familiar, ku je da ita, mai martaba ya ganta. Ko me ake ciki, you let me know, sarauniyar Aiman. Ta ce, "Naji, amma ba ta da aure ne?" Tana fada shi Afiya, biki ga mijinta ba ne? Ta ce, "Ni ban gani ba, ita kaɗai na gani, shi yasa hankali na ya tashi." Yaranta fa, baki gansu ba? Akwai yarinyar da take shayarwa ai. Ta ce, "Wallahi duk ban gani ba, shi yasa na kasa sakin jiki da ita." Yayi dariya sosai kafin ya ce, "Ina son ki Afiya." Ya tsinke wayar. Kallon wayar ce tana murmushi kafin ta ji wata natsuwa tana saukar mata. Ina za ta yarda a yi mata irin na Nabila? Ta koma falon ta samu Rumaisa da Jidda, sai fira suke suna dariya. Jidda ta yi mamakin ganin wannan karan Afiya ta saki fuska tana mata magana. A ɗan zaman da suka yi ne a gurin sai ta fahimci Afiya mai sauƙin kai ce sosai. Sai ka zauna da ita za ka fahimci haka, ba daga kallo ɗaya ba. Rumaisa, yayanki ya ce Jidda tana kama da wani a gidan nan. Wai waye ne? Ni ban gane ba. Rumaisa ta kalli Jiddan tana faɗin, "Ni ma ban sani ba gaskiya. Sultan ya dame ni fa, Afiya wai na yi wa yaya magana kan maganar wata Fauzi da yake son haɗa shi da ita, baya son ta." Afiya ta ce, "Ƙyale shi, Maina ba zai saurara masa ba, kin san tsakaninsa da ta Iman. Alƙawari ya mata, kuma ni ban ga laifinsa ba, ina son yarinyar." Babba ce ko ƙarama? Rumaisan ta tambaya. "Ƙarama ce fa, Sultan ɗin ma ai bai isa aure ba." Afiya ta tashi tana faɗin, "Haka ne kam. Mu je inda mai martaba, kada mu tsaye da baƙuwar mu ta bar mijinta a waje." Suka tashi suka nufi falon sarki, kusan faɗuwa Jidda ta tashi. Yanzu ta daina mamaki da komai na gidan, sai dai ta zuba idanu ne tana kallo. Gani yadda suka yi suna gaida sarki, ita ma Jiddan ta bi su da sauri suna gaida shi. "Wace ce wannan?" ya tambaya yana kallon Rumaisa. "Abba, ai yayi ya ce a zo da ita za ta gaida ka." Sarki ya ƙara tambayar shi Yarima. Ta gyaɗa kai tana kallon sa bayan ta gyara zamanta. Ji da jikinta sai rawa yake, rashin sabo yau ga ta a gaban sarki Mira cikin sauƙi. Ya juya yana kallon Jidda, "Ya sunanki?" Cikin rawar jiki ta ce, "Hawa." "Mahaifinki ba?" Ta ce, "Sunansa Ahmad Rufa'i." Ya ce, "A ina yake?" Idanunta suka kawo kwalla. "Ya rasu." "Na kika san Yarima?" Ta ce, "Na yi fama da rashin lafiyar ƙafafu, shine ya man aiki." "Wannan dalilin ba zai saka Yarima turo ki inda nake ba. Patient nawa yayi wa aiki?" Hawaye suka zubo wa Jidda, hankalinta ya tashi. Da ƙyar ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma ya ce ya zama yayana." Sarki ya ce, "Ina mahaifiyarki da ɗan uwanki?"
Mahaifiyata ta rasu ita ma, amma ina da wasu iyayen da suka yi riƙo na tun ina ƙarama. Baki da aure ne? Ina da shi, yana waje tare da 'ya'yana. Ya dubi Rumaisa yana faɗin, "Kira ma mijinta." Kana ya dubi Afiya yana faɗin, "Kira ma mahaifiyarku." Duk suka tashi suka fita jiki a sanyaye. Jidda ma hankalinta ya tashi, musamman daga kallon da sarki ke mata. Suna haka iyayen mata suka shigo. Jidda ta kasa gaida kowa a cikinsa, ta sunkuyar da kanta, sai kawai ta tsinci kanta cikin tashin hankali sosai. Ta haɗa kai da gwiwa tana ta kuka sosai. Wannan taron me aka mata haka? Da ta san abin da zai faru da bata zo ba. Tuyin suka fara shigowa da gudu kafin El Mustapha ɗauke da Aira. Ganin falon cike ga kukan Jidda na tashi. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya nufi inda Jidda da sauri. Duk falon aka zuba masa idanu, sai a lokacin Afiya ta ce, "Ashe ita ma mijinta classic ne." Ko mai El Mustapha ya tuna, sai kuma ya fasa zuwa inda Jidda yake, ya zauna kawai ya tankwashe ƙafafuwansa, yana gaida mai martaba a cikin jijjiga Aira. Twins kwantawa suka yi a jikinta. "Waye da keki, mommy?" Mai martaba ya ce, "Ku dubi yarinyar nan, me kuka fahimta a tare da ita?" Duk falon aka juya ana kallon Jidda. Nan ta ƙara tsarguwa, ta juya tana kallon El Mustapha. Ammi ta ce, "Tana kama da Zubaida fa." Jidda ta dube ta da sauri. El Mustapha ma kallon ta yake. A ina ta san sunan mahaifiyar Jidda? Mamaki ƙarara a fuskar Jidda. Ta kalli wannan, ta kalli wancan. "Exactly," Rumaisan ta faɗa tana kallon Ami. "Wallahi Ami, sai da taka faɗa ma na ga haka." Afiya ta ce, "Yeah, is true. Tana kama da Anti Zubaida. But ita wannan Jiddan, who is she?" Umman ta ce, "Ni ma tunda na ganta, na ga tana kama da Zubaida. Wannan kuma ba mu santa ba." El Mustapha ya dubi sarki. "Ranka ya daɗe. Wace ce Zubaidan da kuke magana?" "Jidda matata ce, mahaifiyarta ta bar duniya tun Jidda bata da wayo, haka ma mahaifinta. Iyayen da ke riƙonta a yanzu suna da tabbacin cewa iyayen Jidda sun daɗe da mutuwa. Wace Zubaida kuma ake magana?" "Kwantar da hankalinka yaro na. Ya sunanka?" Mera ya tambaya yana kallon sa. "Sunana El Mustapha." Sarki ya ce, "Zubaida ‘yata ce, ma'ana yar ƙanina ce, ita ce babbar ‘yarsa. Zubaida yarinya ce mai nutsuwa da haƙuri. Duk gurin nan kowa ya san da haka." Duk suka jinjina kai cikin gamsuwa. Kowa ya san Zubaida ba ta da hayaniya kuma ba ta da son abin duniya kamar sauran ƙannenta maza, domin ita kaɗai ce mace. Zubaida ta fara canza hali daga ranar da ta haɗu da wani saurayi a makaranta a can London. Ta dawo wata irin yarinya da ba ta ji maganar kowa saboda yaron. Shi kaɗai zai gaya mata ta ji ko ta bari. Ta ɗauki soyayyar yaron ta saka a zuciyarta, wanda ta kai ko karatu ta daina mai da hankalinta a kansa. Duk mutunci irin na family ɗin Mera, sai gashi Zubaida ta dawo da wata ɗabi'a ta marasa mutunci. Tana shan wannan abin da na ga kwanaki Sultan yana sha har na hana sa. "Menene shi?" Ya tambayi Umma yana kallon ta. Ta ce, "Ranka ya daɗe, ban san da wannan magana ba, ƙila Hajiya ce." Ami ta ce, "Wannan abin mai fitar da hayaƙi kake nufi? Kamar shisha na ji suna cewa." Ya ce, "Yauwa, ita." Zubairu da shan wannan abin. Hankalin mahaifinta ya tashi ranar da kanshi ya zo ya sanar da ni halin da ya samu Zubaida. Tana mace ta lalace, ina ga sauran maza. Na sai aka kira mai ita ta ki zuwa, sai na aika mata Maina, saboda shi na san tana tsoronsa, baya sake mata fuska. A tare suka zo, kallo ɗaya na yi wa yarinyar na gane ba ta cikin nutsuwarta kwata-kwata, kamar ba Zubaida tamu ba. Faɗa da nasiha babu wanda ban mata ba ana, ta kuma nuna ta daina sha. Ashe a ɓoye tana sha. Ta girmi Maina sosai, yana matsayin ƙaninta, amma shi zai iya mata magana ta ji. Tun daga lokacin da ya mata magana kuwa ta daina sha. Bayan wani lokaci ta koma makaranta. Allah ya sa a lokacin na je London yin wani abu, sai na kai mata ziyarar bazata kamar yadda nake kai wa Maina da Afiya sanda suna makaranta. Na same ta da wannan yaron cikin gidanta. Ban dai gasu suna wani abin Allah wa dare ba, amma alamu sun nuna haka daga yadda na same ta da wasu kaya a cikinta, shi kuma daga jeren wando. Duk mutunci da tarbiyya irin na Zubaida, har ta san ta kawo namiji ta zauna da shi a gidanta ba mijin aurenta ba. Ban mata komai ba, amma raina ya ɓaci sosai. Na saka ta haɗa kayanta da dawo da ita Najeriya. Duk kukanta da magiyar ta kuwa bai sa na bar ta a can ba. Kuma na saka Maina ya dake ta da bulala kafin iyayenta su ci ta aikata. Dalilin wannan mahaifinta ya fitar mata da mijin aure. A lokacin ta nuna masa ba ta son zaɓin da ya mata. Lalle ita tana da wanda take so, sai ka yi alƙawarin auren. Ko da na bincika na gane wannan yaron ne da na gansu tare a cikin gida, sai na goyi bayan mahaifinta, ba za ta taɓa auren wannan yaron ba. Ana gobe aurenta ta bar masarautar nan, ta gudu ta bar iyayenta cikin kunya da baƙin ciki. Bayan Zubaida har yau babu wanda ya taɓa mana abin da ta yi mana kaf a zuri'an nan. Amma ina ganin wannan yaron mai rawar kai Sultan zai gada. Na gaya wa mahaifinsa ya gargaɗi shi wannan yaron. Na sa ba zai ji daɗi ba idan na nuna masa halina. Babu mai hawa mota ta a gidan nan sai shi.
Yana manta asa da ita, ya buge wannan yau, ya buge wannan gobe. Ta kai har abokinsa yake bawa motata. Ko da na zamani na talakawa suna so.